Sannan maganar da ta shafi harkar sallah, wanne ya kamata a yi hattara da shi? Can hana mutane sallah ko an hana juma'a, wannan duk wani mai shugabanci ina ba shi shawara ya hattara da wannan, saboda doka ce ta Ubangiji Subhanahu Ta'ala. Allah ya shar'anta ta, Annabi alaihi ya faɗe ta, ya magana mai zafi ce wanda ya batta dan tozaltawa yana da shugaba adali ko azalimi, Allah ya roƙi Allah duk abin da yake da shi kada Allah ya bar shi haɗe guri ɗaya, komai nasa ya wargaje, kuma ba shi da azumi, ba shi da sallah, ba shi da zakka, ba shi da haji. Ya ce na roƙi Allah kada ya karɓi farillarsa ko nafilarsa. To abin da yake da wannan, ko an samu larura ta taso, to kar a dinga yanke hukunci kai tsaye, a nemi masana na addinin Musulunci, a nemi masana na harkar lafiya, a tsaya a kalli irin wannan da kyau. Sai dai in malamai sun haɗu da likitoci sun haɗu cewa babu wata hanya ba wannan ba, to sai ya kafa wa Allah hanzari, Allah ka shaida abin da ka shar'anta ka aiko annabinka a kai, duk abin da za mu iya mu kauce wannan mun yi, babu wata hanya sai wannan, Allah kar ka kama mu da mun tozarta abin da ka ce. Amma a yi shi kai tsaye ana jin kamar ba komai, wannan ba daidai ba ne. Duk mai tsoron Allah zai ji tsoron Allah cewa a tarihin mulkinsa, a zamaninsa aka taɓa hana sallar juma'a, akwai haɗari a wannan. Ya je gobe alkiyama gaban Allah subhanahu ta ce kawai ya hana kai tsaye, amma in ya bi matakai da babu yanda za a yi, to yana da uzurin da zai iya faɗa gaban Ubangiji subhanahu ta'ala. Allah ya so ya karɓa, in ya so bai karɓa. Ma ina jin hankali akan wannan. Sannan daga cikin abin da za mu fitar na sannan kuma daga matakan da za a ɗauka dangane da jama'a, shi ma daman duk matakan da aka ɗauka na duniya dangane da killace jama'a, har yanzu duniya ba ta tsaya a kansa ba. Wata ƙasar ba ta yadda, wata tana yadda, akwai cutatarwa da ake wa mutane da dama. Shi ma sai an yi la'akari da irin abin da zai samu mutane da irin matakai za a ɗauka a sauƙaƙa mutane kada su faɗa, musamman wanda suke da ƙaramin ƙarfi can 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 ba a jin ɗure su cikin al'umma. In wani abu ya taso ma kawai za a share su ne, taimako ma an zo da shi ba ma za a san da su ba, kuma su suka fi buƙatar wannan abun. Sannan za a yi taimako na irin wayan abubuwa ce sai an bi formality, sai an buɗe kaza, sai an buɗe account, to na ba taimako ba ne. A lokacin da aka shiga bala'i, mutane jarinsu shine ƙarfinsu, sai ya fito ya dako, sai ya fito ya yanke farce, sai ya fito ya wanke takalmi, sai ya fito ya yi aski, zai samu da irin wannan. In ka ce za ka bashi sai ya je ya buɗe kaza, sai ya buɗe kaza, yaushe zai iya wannan? Hanyoyin da za a yi taimako ya shigo, gwamnati ta fi kowa sani, kuma tana da mutane za su iya wannan. Wannan ya kamata duk a yi la'akari da shi, ba kawai a kabu da kai a ci gaba da abin da ake so ba tare da lura da wannan ba. Ubangiji za a duba duk abin da ya je zagayo, Ubangiji yana nan kuma sai ya hisabi gobe. Sannan daga cikin abin da ya kamata mu yi la'akari da shi dangane da wannan akwai karatu ca Ubangiji shi kaɗai ne yake tafi da halittarsa. Yau gashi ya jeho cuta guda ɗaya ta gagaru kowa. Kuma daga cikin abin da za mu sake lura, Ubangiji subhanahu ta'ala ya tashi sako azaba ƙanƙanuwa yake sakowa, domin mu la'akari da ita kar mu faɗa inda zai aiko babba. Yanzu wannan da ya aiko ƙarama ce, kuma abu ne da ba a iya ganin sa da ido, sai an kambama shi da wani gilas so dubbai, ɗaruruwan dubbai sannan za a iya ganin sa. Ya aiko wannan ne don mu shiga hayyacinmu. In ba mu shiga hayyacin ba to kuma sai iya aiko don da ya ninninka wannan. Sannan.